Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 42. A bakin gate suka tsaya yana ta kallon yadda motoci suke shiga. Ya ce wa mai mota ya jira shi, ya fito ya tattake ya shiga makarantar. Wayar Arif ya kira, har kiran farko ya tsinke, sai a kira na biyu ya ɗauka. Arif yana ta murna ganin Jabir ya kira shi. Suka gaisa, Jabir ya tabbatar masa yana cikin makarantarsu. Arif saboda zumuɗi ko gama maganar ba su yi ba, ya kashe wayar ya kira Azra ya shaida mata. A tare suka ƙaraso bakin gate, fuskar su cike da murna. Nan suka gaisa, Jabir ya shaida musu zai tafi yau. Nan take annurin fuskar su ya gushe, musamman Azra da ta kamu da tsantsar son shi har ɗaya ba tare da ta sani ba. "Haba brother, ya zaka tafi ka bar mu? Gaskiya bana so ka tafi," cewar Arif a shagwabe. "Please bro, kar ka tafi ka bar mu. Abba ya ce ka koma mu ci gaba da zama, kuma yayi rashin lafiya kwana 2, ka je ka gaishe shi." Azra ta ce tana ƙoƙarin mai da ƙwallon da ke ƙoƙarin zubo mata. "Ku yi haƙuri, time ɗin komawa ta yayi ne. Kar ki damu, za mu dinga waya da kuma chat ta WhatsApp, Instagram, Facebook, sannan ku yi wa Abba sannu, Allah ya ƙara masa lafiya." "Amin, amma to mu je ofis ɗin su Abba na, ka yi masa sallama da shi," cewar Arif. "Afwan, kar na yi missing jirgi, ƙarfe 11 am zai tashi, yanzu kuma 10:30 am, kun ga ba time. Ku gaishe shi tare da Ummi, sai wata rana," ya ce yana dariyar dole wanda a zuciyarsa kuka yake tare da jin tsantsar missing ɗin Azra. Har titi suka raka shi ya shiga mota, fuskokinsu cike da damuwa. Hakan nan suka ji suna sha'awar zuwa Najeriya, har motar su ta wuce suna ɗaga masa hannu. Daga bisani suka koma cikin makarantar. "Arif, mu je gida, kaina na min ciwo." "Ni ma haka, duk na ji ina son zuwa Najeriya kamar na bi shi. Allah ina jin Jabir kamar ɗan uwanmu. Mu je gida mu gaya wa Abba sannan mu huta. Ko mun zauna a nan karatun ba zai shiga ba." Da wannan shawarar suka wuce gida. Jabir ya isa filin jirgi, an gama musu duk wani bincike suka shiga jirgi. Minti 10 da shigarsu jirgi ya ɗaga zuwa ƙasar mu Najeriya. Su Azra suna isa gida suka tadda wani tashin hankali. Abba ne kwance a tsakar falon yana wani irin nishi da gurnani mara daɗin saurare. Mu'allim na gefen sa yana masa tofin addu'a. Ummi kuma tana gefe ita ma tana ta kuka sosai. Sai kakarsa Ammu tana gefe ita ma. Ga kuma baban Muslim yayan Ummi zaune. Sun sanya Abba a tsakiya suna masa addu'a. Tun lokacin da Abba ya dawo da maganin da Mu'allim ya bashi, to kwana 9 kenan da ya fara amfani da shi. Wanda shine musabbabin fitowar ƙurajen jikin Momi da suke ruwa mai wari, wato asirin da ta yi masa yana koma mata ta wannan hanyar. Tunda Abba ya fara amfani da maganin ya kamu da matsanancin ciwon kai wanda har baya iya fita aiki. Kullum likita ke zuwa duba shi tare da magani. Cikin ikon Allah Abba bai daina amfani da maganin ba, ya ci gaba da yi har tsawon kwana 5. A hankali ciwon kan ya zo ya ragu, sai kuma maganarsa ya ɗauka ɗif. Baya cewa komai sai kallon mutane, kuma baya cin abinci. Kwanansa 2 a wannan yanayin sai kuma cikin ikon Allah sauƙi ya samu. A jiya har sai da ya fita aiki don sosai ya ji wani ƙarfi a jikinsa. Hakan ba ƙaramin sanya su Ummi farin ciki ya yi ba, duk damuwar da suke ciki ta yayi. A jiyan sun raba dare suna hira da shi kamar wanda bai yi kwanciyar ciwo ba. Yau da safe su Azra sun shirya sun tafi makaranta. Abba shi ma ya gama karyawa ya shirin fita aiki, ya shiga ɗakin sa ya sha wannan ruwan zamzam ɗin maganin. Sai cikin sa ya murɗa sosai ya soma yi masa ciwo. Sai ya fito falo riƙe da cikin yana kiran sunan Allah saboda azabar da yake masa. A tsakar falon ya yanke jiki ya faɗi, ƙarar faɗuwarsa shine ya fito da Ummi daga kicin. Ihu ta saki da ta ƙaraso wurinsa, nan take halittar Abba ya sauya, fuskar sai wani mugun baƙi, idon sai ya kafe sai farin ne kawai a ciki. Bakinsa yana fitar da miyau. Da gudu Ummi ta koma ɗaki ta kira iyayenta ta shaida masu. Cikin tashin hankali suka zo gidan. Mu'allim ya duba Abba bai mutu ba. Sai ya shiga yi masa addu'a, sai ya soma gurnani da nishi. Da gudu su Azra suka isa falon suka soma kuka wiwi. Mu'allim ya kalle su cikin tausayawa. "Abba ku bai buƙatar kuka, addu'a yake buƙata a gare ku. Domin a yanzu yana wani gaɓa ce na rayuwa ko mutuwa." Sai suka ƙara rushewa da kuka jin kalamin Mu'allim. Abba wani ƙara ya saki sai ya tashi da ƙarfi daga kwanciyar riginginan da yake. Ya shiga kwara wani baƙin amai mai wari da hamami kamar zai amayar da kayan cikinsa. Duk aman ya fallatsan musu ya ɓata masu jiki. Bayan ya gama Mu'allim ya kama shi ta baya yana mai hamdala ga Allah domin yana kyautata zaton wannan baƙin aman shine fitar sihirin da ke jikin Abba. Ya saki wani irin nishi mai ƙarfi sai idanuwansa suka rufe, barci mai nauyi ya ɗauke shi tare da sauke ajiyar zuciya. Nan take Abban Muslim da Mu'allim suka ɗauke shi suka kai shi toilet ɗin ɗakinsa, suka ɗaure masa jiki tare da sauya masa kaya, suka kwantar da shi bisa lallausar gadonsa ya ci gaba da barci cikin natsuwa. Mu'allim ya hana kowa kwashe amai, da kansa ya kwashe ya haɗa da kayan jikin Abba da suka ɓaci ya fitar da su can bayan gidan. Ya ƙona su tare da haƙa rami ya binne tokar. Sai da falon ya zauna, duk su Ummi sun zagaye shi suna jiran bayanin da zai yi masu. Farida hauka ya kan kama sosai, ta yi yada zango a ƙananan ƙauyuka da suke kan hanya har Allah ya sauke ta garin Zaria a unguwar Tukur-Tukur.
A mako guda ɗaya da ya gabata ta yi datti sosai, sai wari da ke fita a jikinta sakamakon kashi da ta yi a jikinta da kuma fitsarin da take yawan yi. Fuskarta ta yi duhu kamar ba farar mace ba, ga kuma rama da ta yi saboda wahala da kuma rashin wadataccen abinci. Duk inda ta kurɗa yara sai sun mata ihu mahaukaciya. Sosai take rawa da dariya domin jin daɗin waƙar da suke mata. Sumar kanta ya yi batse-batse, wurin kwanciya kuwa duk inda ta samu yi take yi. Tsince-tsince kuwa ba kama hannun yaro, duk abin da ta tsinta na ci komin lalacewarsa sai ta ci. Wannan shine ya haifar mata da yawan kashi saboda lalacewar da cikin take yi. Farida zaune take kan dakalin wani gida, ƙuda sai binta suke, tana soshe-soshe. Zuciyarta tana ƙuna da kukan ƙuncin hankalinta da take ciki. Duk yadda take ta so sarrafa brain ɗinta ba ta iyawa. Tana so ta hana kanta abin da take yi, amma brain ɗinta ya ƙi bata haɗin kai. Duk lokacin da ta yi fitsari ko kashi a jikinta takan yi kukan baƙin ciki wanda har ihu take da tsalle. A wannan yanayi ta gwammaci mutuwa da rayuwa. Zuciyarta sai dai ta yi ta hasashen mafita, ƙwaƙwalwa kuma shine masarrafin dukkan wani gaba na jiki. Wasu matasa ne su biyu suka zo wucewa suka ƙura wa Farida ido. Ɗaya ya kalla ɗan uwansa, "Baba, wacce mahaukaciyar akwai kaya a jikinta fa, sai dai ba halin taɓawa." Kai amma jaki ne kai, ka rasa wa zaka ba sai mahaukaciya? Ga 'yan mata na yawo sai wanda ka zaɓa? Banza, ba za ka gane ba, irin waɗannan mahaukatan komai ya ji ne, ba sa ciwa ne kawai. Kuma kaga wallahi bata duka su ba ta duka, sai dai haukar ce zalla. Sannan ka manta duk wata cika in za mu ɗauka cika in za mu ɗauka sai mun biya kuɗi. Wannan kuwa a bati za mu mora. Kawai mu kiwata ta da abinci, mu aje ta guri guda mu ta ɗibar kaya. Kai ɗan guguwa kuma fa ka kawo shawara. Allah ko baba, kaga sai mu kai ta gidan su Jazi Jazuli. Ka san munafikin gida ne, gashi a bayan gari kuma ba a zuwa site ɗin tunda gidan gadon sa ne. Ha ha ha, shege nawa, amma fa Yaks Yakubu ka iya kawo haske kuma fa komai zai bada kala. Ya za mu yi mu ɗauke ta to? Ka san mahaukaciya ce, sai da dabara. Baba yaro Kasimu kenan. Wani lokacin kwakwalwarka bai ja, kawai tarko za mu haɗa mata zuwa dare mu ɗauke ta bayan mun toshe mata baki. Kawai yanzu mu je mu samu Jazi da maganar. Ha ha, mugu bai da kama, ɗan gidan Malam Iro limamin masallacin kan tudu. Ɗan malam ya ƙi halin malam. I ya ne, ni ne nan ɗan gidan Baba Iro. Ai shi ma ba mu san zuciyar, ba mu san ƙuruciyar da ya tafka ba. Wa sani ko shi ma ya zaga gidan Hajiya Kudu uwar 'yan duniya ya ja kaya, ƙila daga baya ya shiryu. Ka san fa Hajiya Kudu ta daɗe tana yi wa bariki bauta, gashi ta tsufa har yau ba hali bai sauya ba. Haka suka wuce suna hirarsu har suka isa mahaɗa inda suke yada zango. A nan suke wa mutane rashin mutunci, su yi shaye-shaye tare da ƙwacen kaya da waya da kuɗi. Gwadabe Road. Sami sun kammala breakfast sun dawo falo, duk suna zaune. Fadila tana zaune a kushin, kafarta ta saɓe sai kaɗan ya rage tana ɗingishi, bai gama warkewa ba. Tana ƙoƙarin shan magani bata bari ba. Fadila, ya kafar taki? Da fatan da sauƙi sosai. Dan ya kamata ki koma kan aikin ki, kar ki samu matsala, cewar Abba. Alhamdulillah da sauƙi Abba, tunda ina takawa da shi, ɗingishi kawai nake yi, sannan zafin ya ragu. A yanzu aiki ya fita raina, sai na huta kafin zan kai transfer letter na soma zuwa. To Allah ya rufe asiri. Ki dai ci gaba da dagewa da addu'a banda sakaci wurin ibada. Bai rufe baki ba Mama Azumi ta banko ƙofar falon da sallama. Duk suka zuba mata ido har ta ƙaraso ciki. Yauwa, dama wurin ka na zo. Ina ta Allah Allah na same ka, shi yasa na bugo sammako. Ta ce tare da samun guri ta zauna. Duk suka gaisa gaba ɗaya, ta amsa fuska ba yabo ba fallasa. Musamman ma amsawar da ta yi wa Farida har da banka mata harara. Umaru, saboda kana so ka nuna min cewa ban isa da kai ba, na yi ta aike ka zo kusan mako guda kenan amma ka ki zuwa. Haba yayi Azumi, ki yi haƙuri. Kin san yanayin kasuwar mu, sannan kuma in na dawo na gaji ba ni iya fita in ba masallaci ba. To ba komai ai. Dama kan maganar yaran nan ne Fahad da Fadila. So nake a maida auren su a cikin satin nan, in ya so ta tare daga baya, dan har na kira mutanen Katsina na shaida masu.
Sannan Umaru, dole fa ka sallami wa'annan mutane. Ta yaya za ka ajiye garjejen namiji da katuwar mace a gidanka da sunan taimako? To ya kamata su san inda dare ya masu. Nan fa ya shaida min cewa Fadila ta haɗa kai da ɗan iskan yaron nan suna cin mutuncinsa. Jiya da kuka Fahad ya koma min gida akan cin mutuncin da suka yi masa. Shi yasa na zo yau a yi ta ta ƙare. Ina da ke ɗaki ta ji hayaniyar Mama Azumi ta fito falon. Haka ma Imran ya fito, duk a kunnensa ta yi wannan maganar, sun yi cirko-cirko suna janta. Ami iya ƙulwa ta yi domin lamarin Mama Azumi ya kai ta bango. Abba kuma kunya ce ta rufe shi don bai so lamarin ya zama haka ba. A gaban yaransa ta rufe shi da faɗa, babu yanda zai yi nuna wa ‘yar uwarsa ɓacin ransa saboda girman zumunci da kuma matsayinta na yaya a gare shi. Dole ya sassauta murya ya ce, "Yaya, ki bar wannan maganar, bai kamata ba, domin kika duba zaman su Ya taimaka mana tunda har an shawo kan matsalar Fadila. Insha Allah nan da wani lokaci za su tafi da zarar an miƙa maganar kotu an ƙare maganar Fadila, kuma zan zo har gida mu yi shi. Maganar Fadila na gama domin dole ta koma ɗakinta. Wayannan mutanen kuma in baka iya sallamar su, ni zan sallame su ko in kira su malam in shaida musu. Ta ya zaka zauna da su baka san asalin su ba? In sun taimake ku kuma ai kun taimake su. Sosai take faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Jikin Inna yayi sanyi. Ba kamar Imran da jikinsa har tsuma yake saboda tsananin ɓacin rai. Akan abin da ya fi ƙarfi ana cin zarafinsa da innarsa, sai dai ba da mahallin nuna fushinsa saboda karamcinsa Abba, don haka dole ya ci gaba da tsayuwa kamar soja cike da ƙunar rai. Ami cikin masifa ta tare numfashinta. "Yaya Azumi, ya isa, ya ishe ki haka. Na gaji da wannan fin ƙarfi da kike nuna mana. Na gida yayar Alhaji sai ki riƙa shiga masa harkokin gida. Me ya sha ruwanki tunda mu mun ji mun gani za mu iya zama da su? Ai sai ki sa ido ki kallo. Ki koma gidanki ki kafa ikonki da doka, ba dai a nan gidan ba. Ke Hindatu, ki yi min shiru a nan. Kar na ƙara sake jin bakinki," cewar Abba ya faɗa a tsawace tare da miƙewa tsaye. Ami ta miƙe tsaye zuciyarta na tafasa. "Alhaji, an kai ni bango. Kawaicin da nake ya isa ka dan na gaji. Fadila ‘yata ce, to wallahi ban ga wanda isa tilasta mata komawa auren Fahad ba sai inda amincewarta. A da na yi kawaici saboda kasancewarta ‘yar fada ce a gare ni. To yau na cire kawaicin tunda a inda ake nuna mutunci nan ake nuna kawaici. Ya Azumi, kina da kara, ke ce mai taya Fadila zaɓar miji. Don me Fahad ya tsinana mata a aure? Auren wata guda ya sakar mana ita, sannan muka ɗauki laifi muka ɗaura mata. Ƙarshe Alhaji ya kore ta a gidansa, kuma ta je gidanki kika kore ta. Ai duk abin da ya faru tsakaninsu kada ya kamata ya zo ya yi mana bayani. Amma Fahad shiru, ba shi ba labarinsa. Duk da na san akwai matsalar jinnu, amma ya ci a ce ya zo ko bayani kaɗan ya yi mana, kai ko bai yi mana bayani ba, ya zo ya gaishe mu, amma bai tashi zuwa ba sai a mako guda ɗaya da ya wuce. Haba, ai ya ci a ce ke ma ki ji kunyar abin da ɗanki ya aikata. To wallahi Fadila ita ma ‘ya ce mai gata kamar kowa, kuma da jini aka haife ta ‘yar halas. Hindatu, ni kike gaya wa haka? Dama baki da mutunci?" Mama ta ce murya na rawa za ta yi kuka. "Ina gaya maki mutunci kuma tunda kika iya tuɓe rigarsa ni ma na koyi zaretawa. Haka kawai dan kina iyayar mijina sai ki kuntata min da yarana? Ai ba haifarsa kika yi ba, kuma biyayya daidai gwargwado muna yi maki. Ya kamata ki tsaya a matsayinki. Ke Hindatu, ɓace min da gani kafin in saba maki rai." Cewar Abba cikin daka mata tsawa tare da nuna mata hanyar ɗakinta. Ami ta wuce fu rai ɓace kamar guguwa. Tunda take bata taɓa tankawa Mama Azumi ba duk irin abin da take mata, sai yau da ta kai ta bango. Tana ganin in ba haka ta yi mata ba, ba za ta amsar wa ‘yarta ‘yanci ba, tunda ta san halin Abba akan yadda yake mata biyayya kamar ya kwanta mata. Fadila banda kuka babu abin da take yi, domin a iya sanin da ta yi wa iyayenta ba a taɓa samun saɓani haka ba. Abdul ko jikinsa har rawa yake saboda ganin baƙon lamari a gidansu da tashin hankali. Inna juyawa ta jiki a mace, hankalinta ya yi mugun tashi, ta shiga ɗaki. Imran ko jingina yayi da bango domin kafafunsa sun kasa ɗaukarsa. Ji yake kamar ya zama tsuntsu ya bar gida. Mama Azumi tana ‘yan matan hawaye, a dole ita an ci mata mutunci. Abba cikin sanyin murya ya soma bata haƙuri, sai ta ɗaga masa hannu. "Wacce ta fi ni da kai ta zartar da hukunci ta kuma ta shiga tsakanin zumuncinmu. Idan har ka ɗauke ni ‘yar uwarka ta jini, ina so ka nuna mata na fita kusanci da kai, to ka sallamo nan mutanen." Abdul ya miƙe cike da rashin kunya. In dai su Uncle Imran za su bar gidan nan, to ni ma zan bi su. Ai Ammi gaskiya ta faɗa. Nan ne gidanmu, a bar mu yi abin da muke so. Abba ne ya miƙe isa gare shi ya wanka masa mari har biyu. "In har ka ci mutuncinta, to nawa ka ci. Maza ɓace min da gani, sha sha sha." A to barewa ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ne? Dole ne ya gwada min iyakata tun da uwarsa ta yi a gabansa. Wani irin gigitaccen ihu Fadila ta saki wanda ya sa Mama Azumi ta ruga da gudu zuwa hanyar fita falon. Imran da Abba suka yi kan Fadila, Ami da Inna duk suka fito falon a firgice da ganin abin da ke faruwa. Dama Abdul bai riga ya shiga ɗakinsa ba, da gudu ya faɗa kicin yana makyarkyata saboda mugun tsoro da ya ji. Fadila ta soma fisge-fisge tana wani irin kuka tare da fisgar da miyau. Kiran sallah Imran ya fara mata a kunne da yarfi. Bayan ya gama ya soma karanta Suratul Baqara a cikin ƙira'a mai daɗi. Fadila tana kuka sosai da jan numfashi kamar mai asma. Abba matsawa ya gefe ya dafe kai cike da damuwa. Duk suka yi cirko-cirko a tsaye suna addu'a. Ami sai kuka take domin lamarin ya yaye matuƙar damunta. A hankali Fadila ta daina kuka da fusge-fusge, ta buɗe idonta wanda suka yi ja ta ɗaura su akan na Imran. Ta soma maganar cikin wani irin
Ta buɗe idonta wanda suka yi ja ta ɗaura su akan na Imran. Ta soma maganar cikin wani irin yanayi da gurɓatacciyar murya.
Bawan Allah, ka daina min addu'a, ni ba mai cutarwa ba ce. An ɓata mata rai ne, shine dalilin zuwa na. Suna na Hauwa'u binta Akil.
Ina tare da ita tun zuwanta ƙasar Indiya, nake bibiyar ta don in shiga jikinta, amma babu hanya saboda Kabila yana jikinta. Sanadin maganin da aka yi mata ya tafiya shine na kasance tare da ita a gefenta, amma ban zauna a jikinta ba kawai dai. Yanzu ma ranta ne da ya ɓaci yasa na bayyana. Amma kin san cewa ba ku da wurin zama a jikin ɗan adam saboda halittar mu da taku ba ɗaya ba ce? Me yasa kuke yin haka? Akwai fa hisabi tsakaninmu da ku ranar gobe kiyama. Dan Allah ki matsa ki tafi, kar ki sake zuwa, ku bar ta ta yi rayuwa kamar kowa cikin natsuwa.
Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Mun gode.
Bismillah.